Ga aiki. To, ya kamata ko, ni ban ce arzikin nan ba namu ne, amma yanzu ba mu kai wurin da muna da ilimi mu ce ma mutanen ga da sun gani arzikin cikin garinmu, mu koro su, parce que contrat ne mun yi signé, radda Allah ya ba mu sa.
In na gane, Musa, kamar abin da kake nan ga faɗi, kamar don me an ka kori Turawan Faransa da Amerika da sauran ƙasashe cikin ƙasar mu ta Nijar?
No, wannan ma an yi babban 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 mistake, parce que ka gane, contrat contrat ne, kana iya ka abun da ake ce renegotiate the contract, ka gane?
Babban haka ida.
Ku yi haƙuri.
Zan gyara mai.
Ku bari mutum guda ya magana da shi.
Zan gyara.
Ku bari mutum guda ya magana da shi.
Dole ya ce haka saboda shi karan farauta ne.
Ku yi haƙuri da Allah, al'umma. Dukan mu guda muke, amma ku tsaya a yi hankali a hankali, kowa zai gane mu juna.
Ku yi hankuri, munan gidan namu muna da tsari. Kuma ba mu
Wanga ganewa kai.
Muna iya sauraron shi kuma idan kai wurin mu ba corriger ne za mu corriger.
Wallahi
Da Allah ku yi haƙuri, da Allah in ka ce mutum ya haƙuri.
Yana da kyau abin da zai gai ba mu ɗauka ta ko da
Ku yi Ya haƙuri.
Sa micro, ya hankuri. Sa micro.
Ku yi haƙuri.
Na farko Musa, abin da nake son ka gane, ko baka da kana da kusan shekara 40 ko 40 da yan kai. Misali, tun tasowar mu, tun zamanin Seyni Kountché kafin kudeta, shi ma Diori Hamani, ƙasar Nijar an aza ta ga Turawa suke cin amfanin wannan arziki na ƙasarmu, inda aka mai da ƙasar Nijar matalauciya. Na farko, wannan lokaci tun shekara 75 yau, ƙasar Nijar ake mulkarta, amma mulkin da ake ma ƙasar Nijar, ɗan Nijar bai ci amfanin mulkin da ake mata ba. Me yasa haka nan? Saboda waɗanda suke mulkar ƙasar Nijar yaran Turawa ne. In ba lokacin Tandja ne ya hiddo da cewa arzikinmu na ƙasar Nijar, tunda France ce take gino shi, a yi kashe mu raba, ga naku ga namu, ya yi maimakon ana ba mu 7% cikin 100, kashi 7 cikin 100. Sai aka ba mu, aka yi pourcentage, ana ba mu namu 50%, su suna ɗaukar nasu 50%. A lokacin Turawa suka yi makirci, suka ce uranium ɗin Nijar shine ake gani ƙasar Iran. Domin mi? Domin ƙasar kamar les pays OTAN su buga ƙasar Nijar kenan. Saboda ita ƙasa Iran tana da takunkumi na ƙasashe su bar saida mata da uranium ko su bar saida mata da wasu kayayyaki wanda za ta haɗa makamai. Kenan suka yi haka nan, Baba Tandja ya ce ba shi yake ɗauka uranium ba ya zo ya kai ma ƙasar Iran. Idan ma akwai masu ba Iran wannan uranium, to daga kasuwar duniya Iran suke ba ta, amma ba da sunan suke ba da wannan uranium ba. Yanzu da aka samu wannan shugabanni.
Shakotu, cikin mulkin su sun ce ma talakawa laka yahi uranium valeur. Cikin mulkin su.
Ya hankuri ne a zuwa, ya hankuri. Kun san magana a zai guda guda.
A bar tsawaita saboda shi ma ya ɗan ɗumunta.
Musa, na
Insha Allah, Shakot.
Duka muna da abin da muka san mu gai.
Ne a zuwa, ku bari, ku bar ni kaɗan.
Ku yi haƙuri da Allah.
Musa, Lokacin da ake wannan mulki, 'yan ƙasa ne suka hito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, suka hito escadrille, suka ce ba sa son irin abubuwan da Turawa suke muna a cikin ƙasar mu ta Nijar.
Ku yi haƙuri.
Shugaban ƙasa mai CNSP suka hito suka ce to sun bi bayan goyon bayan abin da 'yan ƙasa suke so. Dan ka duk wanda yake ganin wai cewa dan an kori Turawa wata illa ce, to sai in ga akwai wata manufar da ke gare shi wadda ba son ƙasar Nijar ba. Ƙasa ta duniya duka ba ta iya aiki ita kaɗai sai tare da wata ƙasa. Turawa dole sai mun yi aiki da su. Mais amma Ba rumtse idanu za mu yi ba mu zama makahi. Turawan da suke gallaza muna, suke canye muna arziki, sai mu kawo su cikin ƙasar mu su canye muna arziki. Ai yanzu ma Turawa muka kawo. Amma bisa mi? Bisa dalilai na ƙasa gagnant-gagnant. Ka ɗauki gishiri in baka manda. Kuma yanzu sai aka kawo harkokin da za a gina ƙasar Nijar tare da kamfanuka wanda aka yi ma 'yan Nijar tayi da cewa su za su yi wannan ayyuka. Kenan menene? An ɗobo martaba 'yan Nijar kuma an ɗobo martaba ƙasar Nijar. Ƙasar da ake cewa ita ce le dernier cikin wannan planète da muke ciki. Amma ƙasar Nijar a yanzu duniya ta san da cewa wata abu ce a duniya.
Mai malam, bari fara ma wani abu.
wannan ƙasashe
Na yarda da kai. Ni abin da nake nan ga ce muku, duk abubuwa ga da kuce na yarda da shi. Ni wajen da kana nan ne gane ni ga. France inga, ban taba je, na tsaya dai cikin aéroport insu. Me ni lokacin ga da Allah ya bani na zamna cikin Turawa, na san yadda suna lissayi. Ka gane? Jusqu'à présent, mutanen nan cikin hankalinsu, Niger nasu ne. Abun da nike nan ga ce muku, yakin da muna iya mu yi da su daga wayo ne muna yi musu. Gari, hanyar da mun dauka. Sun yi karhi da mu, suna da aiki, suna da ilimi, ba ruwansu, suna kawo yaki cikin garuruwanmu, suna sa mutane su wahala. Yanzu abu da yana nan ga harun nan, su wannan abu ne da suke so ne muna nan ga yi. Yanzu da wani mutum ya yi magana, ya ce muni nan ga da kadan suna ce, okay, mutanen ga soja wasu ba su da kari, mu aiko mutane cikin garuruwan nan sojan su haka ga da haka ga. Dan shi ne ina nan ga ce muku, mu duka magana guda ne muna nan ga yi, amma ku ba ku nan ga gane da nace muku, ku yi abu ga da wayo. Sai ka samu abu da kake so gare su, kamar yadda India ya yi, yadda China ya yi. Sun dauka iliminsu, sun dauke su kamar wawaye, sun je cikin garuruwan nan sun bude kamfanin su. Mutanen India da mutanen China sun dauka iliminsu, suna téléphone insu yau. Kamar yau téléphone cikin Afirka ina ne ana téléphone? Ko guda téléphone da kuna nan ga utiliser ba naku ne, su ne suna yi. Komai su ne. Dan shi ne ina nan ga ce komai da lokaci shi. Mutane ne da suna cikin bisa, suna da satellite, suna gani komi. In mun dauka hanyar da
Musa, Musa, mun gode sosai.
Merci.
Magana guda na so in yi mai.
Musa, abin da nake son in faɗa ma. Aka ce yaro da rarrahe yake iya tashi ya zama har ya tashi tsaye. Idan muka sai mun zama sai lokacin da mun ka samu wadata, za mu zakkuwa mu ce za mu neman incin mu. Sai in ga mun cuci kanmu, mun cuci ƙasar mu ta Nijar. Yau
Na yarda da kai, bari faɗa ma wani abu, ibar inka.
Yau shekara
Ba ka faɗa mishi abun da kana nan ga yi. No, bari faɗa, bari faɗa. Tu ne vas pas dire à ton ennemi ce que tu vas faire. Et c'est ce que yau Sojawa ga suke nan ga yi.
Musa. Abin da ke son kwatanta guda Musa, yanzu kamar misali in yana magana, sai ka yi haƙuri, sai in ya ɗan ida kaɗan sai ka ɗauka, saboda ka ce kamar yanzu misali maƙiyinka, akwai ta hanyar da in ka gane maƙiyinka ne zaka kore shi. Haka ne. Bismillah, Shafat.
Na farko, yaro tun shina ƙarami yake koyon tafiya ya yi rarrahe, har ya tashi tsaye. Ƙasar Nijar tun shekara yau kusan 70 ake gallaza ma ƙasar Nijar kamar wannan ƙasar Nijar kai. Na farko, ire-iren irin wannan da ake sa muna wannan mentalité cikin kanunmu da cewa kada mu yi kaza, ba mu iya yin kaza ba, shi ya mai da Afirka baya. Sai muka samu shugabanni a can baya lokacin siyasa, sai suka ce muna ba mu iya yin kaza, ba mu iya yin kaza ba. Lokacin da ma aka sa a hita da Turawa daga cikin ƙasar mu ta Nijar, mun samu 'yan siyasar da suka hito suka ce ba mu iya korar Faransa daga cikin ƙasar Nijar ba. Aka ce uwa uba ba a iya korar American ba cikin ƙasar Nijar. Saboda mi? Saboda an ga bisa misali bisa ga Afghanistan, An gani bisa ga ƙasar Iraki, an gani bisa ga ƙasar Syria, an gani bisa ga ƙasashe da dama. Yau
Na yarda da kai, bari faɗa ma wani abu, i bar inka.
Yau shekara
Ba ka faɗa mishi abun da kana nan ga yi. No, bari faɗa, bari faɗa. Tu ne vas pas dire à ton ennemi ce que tu vas faire. Et c'est ce que yau Sojawa ga suke nan ga yi.
Musa. Abin da nake son kwatanta guda Musa, yanzu kamar misali in yana magana, sai ka yi haƙuri, sai in ya ɗan ida kaɗan sai ka ɗauka, saboda ka ce kamar yanzu misali maƙiyinka akwai ta hanyar da in ka gane maƙiyinka ne zaka kore shi. Haka ne. Bismillah, Shakwat.
Na farko, yaro tun shina ƙarami yake koyon tafiya, ya yi rarrahe, har ya tashi tsaye. Ƙasar Nijar tun shekara yau kusan 70 ake gallaza ma ƙasar Nijar kamar wannan ƙasar Nijar kai. Na farko, ire-iren irin wannan da ake samu na wannan mentalité cikin kanunmu da cewa kada mu yi kaza, ba mu iya yin kaza ba, shi ya mai da Afirka baya. Sai muka samu shugabanni a can baya lokacin siyasa, sai suka ce muna ba mu iya yin kaza, ba mu iya yin kaza ba. Lokacin da ma aka sa a hita da Turawa daga cikin ƙasar mu ta Nijar, mun samu 'yan siyasar da suka hito suka ce ba mu iya korar Faransa daga cikin ƙasar Nijar ba. Aka ce uwa uba ba a iya korar American ba cikin ƙasar Nijar. Saboda mi? Saboda an ga bisa misali bisa ga Afghanistan, an gani bisa ga ƙasar Iraki, an gani bisa ga ƙasar Syria, an gani bisa ga ƙasashe da dama da suka so su yi révolte su hidda America daga cikin ƙasarsu suka ƙiya. Amma abin da Musa kuka manta da shi shine muna da 'yan makaranta da dama wanda suke engineer ne, sun san harakoki duka na a beto arziki cikin ƙasarmu ta Nijar. Kuma suna da ilimi wanda za su iya girka Nijar bisa turba ta ƙwarai. Sannan abin da kun ka manta da shi shine kun manta da cewa akwai Alƙur'ani mai tsarki. Ba wani abin da ya ƙarhin Allah. Wannan Alƙur'ani da muka raida da shi shine sai malumman mu suka hito suka yi ta karatu Alƙur'ani, suke ta alƙunutu da cewa ƙasar Nijar duk abin da take nema Allah ya bata. Duk wani abin da ake so a kama Nijar tarnaki, kada Allah ya biya buƙatu wannan. Shi yasa Faransa ta jaye daga cikin ƙasar Nijar. Shi yasa Amerika da sauran ƙawayen suka jaye daga cikin ƙasar Nijar. Mun sani ba mu da ƙarhi irin na soji wanda za mu kora ƙasar Faransa. Ba mu da ƙarhi na soji wanda za mu kora Amerika. Amma menene? Tasowar da 'yan Nijar suka yi, suka ba da haɗin kai, kuma tare da addu'a Allah ya kawo muna wannan. Kuma ƙasar Nijar za mu gina ta a haka. Ka san da cewa ƙasar Indiya da kake faɗi, ɗai rana aka ba su indépendance su da ƙasar Najeriya. Yau ka diba technologie bisa ga harkoki Najeriya, kana gama ta ɗai da ƙasar Najeriya. A cikin duniya ita ce ƙasa ta huɗu wajen harkar armement, ƙasar India. In ka ɗebe ƙasar États-Unis, ka ɗebe ƙasar Rasha, ka ɗebe ƙasar Chine, ta huɗu ita ce Inde. Kenan menene suka yi? Suka tashi suka gina kansu. Akwai abubuwan da ake nan ga yi.
Sai dai gobe insha Allah ina zo bisa panel ɗinku, ina cikin wani harka yanzu. Na gode, ina zo gobe mu hira. Na gode, merci.
Ka tsaya, ka tsaya, karan
Musa, Musa, ba sai ka sauka ba. Ku yi haƙuri kaɗan.
Ka tsaya, karan farauta, ka tsaya.
Sai akwai tambaya biyu da nake so in yi mai. Yi haƙuri kaɗan.
Bari in Bari in gama mai bisa ga harkar technology da ya faɗi.
Yi haƙuri kaɗan.
Ka yi magana cewa su suke da internet, su suke da
Kar ku bar karan farauta ne, ku gaya mai gaskiya.
Yanzu
Duka muna son mu yi hira da shi.
Yi haƙuri, Musa.
Ƙasar Burkina ga ta.
Dan Allah tambayoyin ku, ku yi haƙuri, kowa zai yi haƙuri da Allah, Abdallah. Kowa zai magana insha Allah, ku yi haƙuri.
Namu na AES ta ƙera motoci nata na kanta ƙirar Burkina. Ta ƙera ordinateur nasu na kansu ƙirar Burkina. Sannan ta ƙera harakoki wanda suke yi, harakokin abin da ya shafi panneau solaire da sauransu. A da lokacin siyasa ba su da izinin da suka ƙera.
Kaga sabka saboda bai ji daɗi ba. Inda yanzu misali, ku yi haƙuri kaɗan.
Shege, karan farauta, shege. Ba su son gaskiya.
Da Allah ku bar zagi, ku bar zagi.
Karan farauta, ba su son Karnuka kallon ku.
Abin da nake so
Muna da
Ba zagi ne ke sa shi gudu ba, CNSP.
Ina zuwa da Allah, ina zuwa da Allah. Muna da 'yan gwagwarmaya.
Ba zagi ne ke son shi abin nan ba, ni na so in yi mai tambaya guda. Sai Shaukat, ba sai ka ida ba. Tambaya guda ce na so in yi mai.
Ka gane? Wanda na so in yi mai
Abin da ya bani ciwo, abin da ya bani ciwo, Shakot mai ilimi ne, ya gaya mishi gaskiya ya ƙi tsayawa.
Abin da na so ni faɗa mai kai tsaye da na so.
Mu haka kure na muna da wayo, muna da grand frère, muna da masu ilimi, muna da wa'anda suke da kishin ƙasa irin shi Shakot, ba su bar mu cikin duhu. Irin wa'ancan karnukan farauta da an ka ci amanar su, munafukai azzalumai. Grand frère Shakot, muna yin ku.
Muna godiya.
Mun ga musu gaskiya.
CNSP, ka san magana
Mun ga musu gaskiya. Munafukai azzalumai.
Ku san sauraron junanku.
Ya haƙuri. CNSP, ka san magana da na so Magana guda ce na so in gaya mai, amma masha Allah, Allah ya saka masa da alkhairi.
Ku san sauraron junanku da
Shi magana da yayi, shi yasa in dai mutum ya zo cikin gida, to ku ƙyale shi da mutum guda. Shi da kanshi zai sabka. Saboda yanzu ni magana da na so in yi kai, yanzu ba ƙasar Turawa kake ba.
Lalle haka da
Wane ci gaba ya taɓa kawowa cikin Nijar? Wane ilimi ya ɗauka wanda zai ya da niyyar shi kawo shi cikin ƙasar Nijar, waɗansu su samu su amfani da shi? Na so in yi mai irin waɗannan tambayoyi. Ya zo kamar ƙalubalantar ƙasar mu, aka kori Turawa da sauransu. Kai yanzu Turawan miye ne suka samu ƙarfi ƙasashe gaba idan sun haɗa kawunan su ne? Da ya zama to na farko sun haɗa kawunan su, duk inda suke, in dai Bature ne suka gani, to Bature da Bature babu da za a yi su ci naman junansu. To mu kuma fa, menene ya hana ƙasashen mu su ci gaba na 'yan Afirka? Saboda duk wanda ya zama to in dai ba shi a saman kan kujera ba, to duk wani wanda zai zo kowa shi zama na saman ta bai daidai ba. To babban problem ɗin kenan, ba za a kama mu juna ba. Yanzu ya koma can, ya koma can. Lokacin nan da yake Nijar, kwantara ce ake ɗauka ana bashi ta gini. Ko da aka yi shekara guda, ni ce ma ƙauyen su in ka te ka ga ginukan da yayi, wallahi sai ka yi mamaki. Ni na so in yi mai tambayoyin nan. Lokacin da aka bashi kwantara, ƙauyen su in ka te ka diba ka gani, cikin Niamey ma da wuya ake samun gida wanda ya ƙera ko da ya gudu ya te Turai. Cikin shekara guda ya kuɗi, ta ina ne ya same su? Na son yi mai irin waɗannan tambayoyi. Amma Malam Shakwata gaskiya ya yi ƙoƙari, Allah ya saka mai da alkhairi.
Merci Mohammed.
Da ya yi maganganu waɗanda suka sabke shi.
Da yana nan ya tsaya, da na ba shi cewa harkar technologique ɗin da yake cewa bisa ga harkar satellite. Akwai satellite wadda wannan conjoint na AES suke nan gayi, wadda ƙasashen Afirka za su yi alfahari da ita, kuma ta yi ƙarfi wadda muke roƙo ga ƙasar Faransa da sauran ƙasashen duniya. Saboda wannan satellite tamu ce.